الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى، فثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل، إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل النساء شقائق الرجال. الحمد لله، الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله في الأولى فقد نامت عيون الخلائق وما غفل، وله الحمد في الآخرة إذا زاغت الأبصار وسقط الجبل. أسرف الناس في كل مكان فما هو أهلك وهجل. عبدوا المال فأطغاهم ونسوا الموت فغرهم الأمل. ولو شاء الله لجفت الأرض وما أصاب النبات بلل. يا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء لكان قمرا منيرا، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun idar da gwaggwaban godiya gun Allah Subhanahu wa Ta'ala, gagara koyo gagara misali, sarki tilo, wanda da ikonsa ne da kaddaransa ya tattara mu a wannan garka mai albarka, a lokaci mai albarka, gaban husaku masu albarka, muna rokan Allah ya yi muna albarka. Ba da bacin lokaci ba, idan na waiwaya bayana, ga su nan malummana da rafanaina zalla, tun kan Malam Izzuddin wanda muke alfahari da shi, har zuwa kan rafanina Malam Sidi. Da ma a ce kamar mu ba mu kai mu faɗi wani abu ba, amma su malam sun san mai yasa suka ce mu zo mu faɗi wani abu. Domin in dai kana renon wani abu, kana so ka fara ganin tauraruwan shi ne, sannan in ba ka ba da mu ba mu kai ba mu ma mu saya nan ba. To, mu je a gurguje. Dalilin abin da ya sa muka tattaru a wannan farfajiya shine munasaba na aure wanda Allah ya yi ikonsa da kaddaransa ya aurar da ma'aurata guda biyu, angwanai guda biyu, Amare guda biyu. Ni da nike sayen ga sun kira ni rafaninsu, ni kuma in kira waɗannan rafanai na. To, ina da wayansu nasi'o'i kadan da nake so in ba su. Matsayina na rafanin ango ko matsayina na rafanin angwanai, nasiha kadan da nake da shi in ba su. Kamin in gaya abin da nake da shi, dan tunasar da mu aya da ke cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha." Allah ya ce, subhanahu wa ta'ala, ya ce yana daga cikin ayoyinsa, yana daga cikin alamomin shi Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da ya halitta daga rayukanku matayen zama. Allah da dai komi sai ya yi shi dual, ya yi shi two-two. Komi da zaka samu nan duniya zaka samu ne opposite sex. Akwai namiji, akwai na mace. Mai yasa Allah ya yi wannan abu? Hikima ne na ilahiyya. Ya ce wai litaskunu ilaiha, domin ka samu sukuni zuwa gare ta, domin ka samu kwanciyar hankali zuwa ga matanka. Idan ka fita waje, ranka ya bata, ka komo gida, ta dadada maka rai, ta kwantar maka da hankali. Kai, ina ba ku bishara, lokacin da kake gida kai da matanka, idan ranka ya bata, ka ajiye laferu gefe, ka doki kanka ka dibiya ƙarƙashin nan ƙirjin matanka, ka dibiya, za ka samu sukuni. Allah ya ce. Sannan kuma tunasarwa zuwa ga iyayenmu. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." Idan wani ya zo neman aure, wani ya zo neman ‘yarku aure, wai ku duba addininsa da tabi'arsa. In dai har addininsa na da kyau, ya qualify ku bashi mata. In dai tabi'arsa yana da kyau, ya qualify ku bashi mata. Ba da bacin lokaci ba, idan mun leka a cikin lambun Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli." Allah ya ce, "Wa ankihul ayama minkum." Iyaye, maganan ga na zuwa gare ku. Wai ku aurar da gwagware a cikinku, gwagwaren da ke cikinku, gwagware mata da gwagware maza, wayannan da ba su da aure, aka ce ku kama su, ku daura musu aure. Kuna tsoron ba su da kuɗi ne? Kuna tsoron talakoki ne? Allah ya ce, "Was-salihina min ibadikum," da kuma bayin Allah na ƙwarai a cikin bayinku, wa ima'ikum, da kuma kuyangunku. Shi Allah ya ba mu bishara, ya ce, "In yakunu fuqara," idan sun kasance talakoki ne, ba su da kuɗi, "yughnihimullahu min fadli," Allah zai yi me? Zai azurtar da su a ƙarƙashin falalar Allah. Shi yasa wannan aya yana gaya mana mu tashi mu nemi aure, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Ya ku tattaran samari, ya ku tattaran buduri da samari, Annabi na kiran mu, "Man istata'a minkum alba'ata," duk wanda Allah ya yassare masa aljihunsa, kana da alba'a, kana da kuɗin da zaka iya ciyar da matanka, kana da ba'a, kana da lafiya da zaka iya ciyar da matanka. Ba'a ba kuɗi zalla ba ne, ya kasance kana da kuɗi, kana da lafiya, mazakutanka na aiki, ba'a ya same ka. Annabi ya ce, "Falyatazawwaj," ka yi aure, ka yi aure. "Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj." Domin shi aure yana taimaka maka ka rissan da magananka, baka kallon matan banza. Sannan kuma yana taimaka maka ka katangance al'auranka, baka afka da kowane na mace waje. Ina fatan mun gane ko? To, akwai malumma baya, zan tafi a gurguje. Nasiha na da nike da shi zuwa ga amarya da ango.
Malam Fauzan, kaɗan masa haka kaɗan in gansu. Allah ya sa kuna ji na. Malam Gaddafi, da kai da yayanka, wannan nasihu da zan baku, ina son ku apply shi gidan aurenku, kuma in dai kun yi, da ikon Allah zai yi albarka. Na farko, tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah tsakaninku da matayenku. Ka ji tsoron Allah shigarka da fitarka tsakaninka da matanka. Matanka ba ta yi gwaino ba ne, gidanta ba ne aka baka ba ne sam, ba wai ta pondos ba ne, a'a, ita ma tana da kima, tana da daraja. An ka doke ta an ka baka ka aure ta, amana ne an ka baka. Ka ji tsoron amanan da Allah ya baka, amanan da iyalanta sun ka doki sun ka damka maka. Ranan da ka bata mata rai da gangan, ka ci amana. Shi yasa na farko shine tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah dangane da sha'anin kai da matanka. Amarya, ke kuma ki ji tsoron Allah dangane da sha'anin ke da mijinki. Tsoron Allah shine ala ra'sihim. Sannan na biyu, hakuri. Wallahi mu rika hakuri. Maluman Larabawa suna cewa wai sabara sabara fastaghatha bihi sabru fanada saburu ya sabru sabara. Wai ranan da hakuri da kanshi ran shi ya bata, hakuri ya gigice, hakuri ya sa takalmi ya yi gudu ya je wurin malamin shi mai hakuri. Hakuri na gaya ma malamin shi, "Malam, raina ya bata, yaya zan yi?" Malam mai hakuri ya ce ma hakuri, "Ka je gida ka kara hakura." Shi yasa hakuri shine mai asas wanda zai bar aure ya yi dadi. Don Allah a yi hakuri. Nan da kwana 3, kwana 4 zuwa shekara guda ta fita ranka. Kuma shi soyayya ko aure ana gina shi ne bin ribatil hubbi wal mawadda. Da soyayya da kauna ake gina aure. Bayan shi, shi kuma tausayi. Nonuwanta da ka gani ya baka sha'awa, kwana 2 ya fadi. Fuskanta da ka gani yake kyalli, kwana 2 pimples ya zo ya bata shi. Abin da ka gani na baya da na gaba duka form ne, ya zo ya deform. Ka yi hakuri. Wannan lokaci soyayyan na ragewa, sauran hakuri. Ta bata maka rai, ta bata maka rai sosai. Mata iyayen abin ga mata aka ce me? Wai mutanen Allah, barakallahu fi, wai mata mutanen Allah. Ba ka iya ka mike ta ne sam. An halicce ta ne min iwad, da kashin hakarkarinka, kuma ka san ya lankwashe. In ka try za ka mike ta, dole dole ka karya ta, kuma karyawanta shine ka sake ta. Ba mu fatan haka. Don Allah a yi hakuri da juna, a yi hakuri da juna don Allah. Sannan nukta na uku, mace amarya, ki zamo mai kwalliya, ki zamo mai kwalliya. Ki share awanni kina dakin mijinki kina mai kwalliya. Ki juya ki duba madubi, ki poppomp nan, ki juya ki haka. Dukan nan kina yi ne ki bashi. Wallahi kina yi ne ki bashi. Kai kuma ango, ranan da amarya ta yi maka kwalliya ka yaba, kada ka kushe. Kada ka kushe, ka yaba sosai, ka ce, "Wallahi ki kyau. Ni na yi mafalki ma na ga kin kama da Nana Asiya. Kina da kyau sosai, kamar bugun kalangu." Ka ba ta fans. Na mace tana son namijin da kake iya yau, kana da vibes. Ka yi mata magana har hankalinta ya kwanta. Kaka bar matanka ta yi kwalliya ta kare, ka ce, "Ni masaki wuce, ni na son sauri in je aiki." A'a, ba haka. Matanka ta yi maka kwalliya, wallahi ka yaba. Kai kuma, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abinda kake son matanka ta yi maka na alkhairi, ita ma tana son kai kuma ka yi mata. Yanda kake son ta yi maka kwalliya, kai kuma ka yi mata kwalliya haka. Wani rana kawai ka share awanni kana gida kana shiri, ta tambaye ka, "Ango, ina za ka?" Ka ce, "Na yi shiri ne in zamna ki kalle ni." Allahu akbar. Sai ka ga ta ji daɗi. Kana ba ta daraja, kana ba ta matsayinta na ƴa mace. Nukta na uku kenan. Na hudu shine kalaman soyayya. Ango, kaga chatting da kuke yi, "I love you, I miss you, love kill me. In ban ganki ba ban iya kwanta." Ana chop love. Wannan nan duka yanzu rana ya kai ka put into practice. Wallahi chatting na "I love you, I miss you" nan yawanci su karya ne. Yanzu da ka yi ma matanka "I love you, I miss you, love kill me." Allah kuwa, Ta jike, halaliyarka ne, ka yi mata maganganu har tana sai ta ga kamar ta jike. In dai za ka zakke wa matanka. Na'am. Okay, malam, wannan samu aya, in dasa aya. To shikenan, ba da bacin lokaci ba, tunda akwai malumma, ban jan ku da dogon surutu. Ina so in ce, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya ma wannan aure albarka. Allah ya baku zuri'a tayyiba. Allah ya baku zuri'a tayyiba. Allah ya baku zuri'a tayyiba. Angwanai guda biyun ga, Allah ya yalwata aljihunku. Allah ya baku halaliyan da za ku duba matanku da shi. Wallahi kaka bar matanka ta gaji wo, kaka bar ta je kasuwa ana push push. Matanka da ta shiga okada, ga ta nan da form, mate ya kama duwawun matanka, hajiya tinayiye. Na, ka duba ta, ka bar ta zauna gida, ta roki kafafuwanta guda, ta dibiya kan guda, tana rike da remote tana masawa. Aikin ta dai ne kawai ta calling ka, "Baby, I like full chicken." Sai ka zo da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi min ladunhu wa barakatuh.